Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Shi kuwa Mastor jikinsa ne yayi sanyi domin Diza ta nuna daga secondary ba za ta ci gaba da karatu ba, ba ta da burin yin karatu mai zurfi. Dukkaninsu bai matsa wa kowanne a cikinsu ba. Ya dai yi musu fatan alkhairi, ya sallame su, ya daɗe yana tunanin abin da Diza ta faɗa, sai ya ji a cikin ransa kamar shi ma ya shiga siyasa saboda ita. Saboda 'yan kwanakin nan yana jin ta sosai a cikin ransa, wanda yake jin zai iya yin komai saboda ganin cikar burinta. Sai dai me, yana da burin zama ɗan sanda ko domin taimakawa ƙasarsa, ba zai ƙara matsa musu ba, abin da suka zama a rayuwarsu shine daidai, zai yi musu addu'ar Allah ya cika wa kowa burinsa. Bayan wasu shekaru, a wata babbar headquarter ne na gamayyar 'yan sanda da ke jihar Port Harcourt. Babban waje ne da ake baiwa 'yan sanda horo sosai, kuma babbar headquarter ne mai ɗauke da 'yan sanda sashi-sashi. Bayan haka kuma akwai gidaje na manyan ma'aikata. Daga yamma ne ginin police station ɗin yake, wanda ya ji ginin zamani mai farin dutse. Daga gaban wajen motoci ne a parking space, sai kuma kai da kawon wasu daga cikin mutane da kuma sergeant ɗin da ke wajen. Da misalin ƙarfe 8 na safe ne ana zirga-zirga a wajen. Cikin haka ne wata bakar mota mai kyau da ɗaukar ido ta shigo wajen cikin slow driving. Cikin hankali mamallakin motar ya ƙarasa faka motar kuma ya zauna a ciki ya ƙi fitowa. Kamar ƙiftawa sai ga wani sergeant ya fito sanye da kayan 'yan sanda baƙaƙe, ya tsaya a wajen ƙofar motar. Sai da ya sara kana ya saka hannu ya buɗe murfin motar, lokaci ɗaya kuma ya koma ya ƙame yana raba idanuwa kamar wanda ya ƙarya. Sai da aka ɓata wajen mintuna 3 kafin mamallakin motar ya zuro ƙafarsa guda ɗaya waje, wanda take cikin wani baƙin takalmi sawu ciki mai tsada. An ɗauki lokaci kafin ya zuro da ɗaya ƙafar, sai dai wannan karan cikin zafin nama ya bayyana gaba ɗaya wajen. Wani murɗaɗɗen matashin namiji ne dogo mai ingarmar jiki da mazantaka, mai kwarjini da haiba da kuma dattako. Yana da haske amma ba fari sosai ba. Sai dai fatarsa ta fi kama da kalar ta 'yan Maroko. Yana da faɗin ƙirji mai nuna zallar jarumta da sadaukantaka. A tsaye yake, daga ganinsa kaga cikakken namiji sosai. Damtsan hannayensa suka murɗe, waɗanda suka bayyana tsabar ƙarfi da kuma nuna jarumta. Doguwar fuskarsa tana ɗauke ne da dogon hancinsa da bakinsa ɗan daidai. Sai sajensa da ya zagaye ƙaramin bakinsa mai kyau. Yana da idanuwa daidai misali masu ɗauke da wani sirri. Gashin kansa a nannaɗe yake kamar na Fulani. Sai kuma gashin idanuwansa da suke wasu zara-zara da su ya toshe idanuwan nasa da wani baƙin glass. Jikinsa sanye yake da kayan 'yan sanda. Ya matse ƙugunsa da belt. Daga yamma da kafaɗarsa anininsa ne na igiyar matsayinsa. Sai daga dama wajen aljihu wani ɗan gold ne makala wajen, an rubuta DCP MB Doguwa. Daga saman kansa kuma hularsa ne na 'yan sanda kafa a kansa, wacce ta ƙara masa wani sirrin kyawu kamar dan shi aka yi hular da kuma uniform ɗin gaba ɗaya. Sergeant ɗin da ke tsaye ya ƙara sara masa yana faɗin, "Good morning, sir." Yana tsaye yana kallon sa, lokaci ɗaya yana saka hannu a cikin aljihun wandonsa, bai masa magana ba, kai kawai ya gyaɗa masa, kafin daga bisani ya ɗaga masa hannu cikin sassarfa da takun jarumta ya yi gaba. Yana duba agogon da ke hannunsa. Shi kuwa sergeant ɗin jiki na rawa ya sunkuya cikin motar ya kwaso system, sai wasu takardu da wayoyinsa guda biyu. Da sauri ya rufe motar, lokaci ɗaya ya saka key ɗin motar ya kulle ta, ya bi bayansa da gudu da sauri-sauri. Yana shiga wajen aka fara kamewa ana masa sanda zuwa. Ko ɗaga kai bai yi ba, sai dai yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta cikin baƙin glass ɗinsa. Sanin daman ba magana zai yi ba, ba su damu ba, kamar zai tsaya sai kuma ya ci gaba da tafiya. Har zai shiga corridor da zai sada shi da ofis ɗinsa sai ya juyo cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Ina Sergeant Olotuwa?" Gaba ɗayansa suka kame a tsaye kafin wani yinyamurin ɗan sanda ya ce, "Ba shi da lafiya." Shiru ya yi kafin ya kaɗa kai bai ce komai ba, ya juya ya fara tafiya cikin ƙasaita. Wannan sergeant ɗin na bin sa baya da kayansa da ya kwaso masa a mota. Sai da suka ga ba sa ganin sa kana kowa ya sauke hannuwansa suna sakin numfashi. Sajan Bala da yake Bayarabe ya ce, "Kai, gaskiya sa fa akwai kwarjini, in ya kalle ni ji nake hanjina suna karkadawa." Ɗaya sergeant ɗin mai suna Sergeant Gashuwa ya karɓe da faɗin, "Shi yasa yake saka glass, ya san idanuwansa na tsorata mutane. Bahaushen mutum ne amma gaskiya ina respecting ɗin shi sosai, ya san aikinsa sosai da sosai." Gaba ɗayansu sai suka gyaɗa kai domin shekaru 2 kenan da fara aikinsa a nan wajen.
Amma suna jin daɗinsa, sai dai wanda baya son gaskiya ne ba zai yabe shi ba, amma mutum ne na gari mai gaskiya da amana. Sai dai illarsa ɗaya, muskilin ɗan sanda ne, baya son hayaniya, ballantana doguwar magana. Ko su da suke ƙarƙashinsa ba za su taɓa irga maganarsa da su ba. Maganarsa ko ta ɓangaren aiki ne baya wuce ɗaya, biyu zuwa uku, ko kuma wani lokacin ya gwammace ya rubuta a takarda ya ba wani sajent ɗin ya karanta musu, saboda baya son doguwar magana. Hakan kamar takura ce a gare shi. Da farko suna masa kallon mai girman kai da wulakanci, sai da tafiya ta yi tafiya suka fahimci haka halinsa yake, yawan magana ko hayaniya tamkar su ne abokan gabarsa. Kafin ka isa ga ofis ɗin nasa sai ka wuce wasu ƙananan ofisoshi kamar guda uku haka kafin ka hango wani ɗan korido wanda kana bin sa zai kai ka bakin wannan babban ofis ɗin, wanda daga bakin ƙofar an rubuta DCP Master Habib Doguwa. Kafin ya saka hannu ya buɗe ofis ɗin, Sergeant Inuwa da ke bayansa ya yi saurin taron gabansa ya saka hannu ɗaya ya buɗe masa ƙofar ofis ɗin, wanda ya sha gyara, wanda daga gani duk safiya ana tsaftace shi domin ga ƙamshi nan na tashi na turaren wuta, domin kowa ya san DCP Masur Habib Doguwa akwai tsafta kuma baya shiri da ƙazamai. Shi yasa idan masu shara suka zo, kafin su fara tsaftace ko ina, ofis ɗinsa ne na farko wajen gyarawa da tsaftacewa. Baya African time. Karfe 8:30 daidai yake shigowa cikin police station ɗin. Cikin takunsa na jarumta mai cike da sanyinsa ya saka kansa a ofis ɗin bayan ya buɗe bakinsa ya yi sallama. Sergeant Inuwa na bin sa a baya kamar jela, kan kujerarsa ta zama ya zauna. Yana kiran sunan Allah. Sergeant Inuwa kuwa sai da ya kame kana ya sauke kayan da ke hannunsa a saman babban teburin da ke gaban yallaɓai. Cikin ƙwarewa ya sake sara masa ya kame. Bai ɗago da kansa ba, cikin wata irin murya mai cike da umarni ya ce, "Ka kawo min fayil ɗin nan na kes ɗin wannan mutumin." Ya faɗa cikin harshen Turanci. Sannan ya jawo sistem ɗin da ke gabansa ya kunna ta, daga gani aiki mai muhimmanci zai gudanar. Ƙara sara masa ya ce, "Okay sir." Daga haka ya juya ya fita bayan ya rufo masa ƙofar ofis ɗin. Abin da zai baka mamaki shine ganin irin tsaruwar ofis ɗin, domin daga ciki akwai wasu kujeru guda huɗu na zamani da suka yi wa ofis ɗin ƙawanya, har da wani ƙaramin center table a tsakiya. Sai daga can kuma babban teburi ne mai ɗauke da manyan takardu da kuma system, sai wata kujera da take kallonsa. Akwai hotunan shugabannin Najeriya da wasu manya da ke jagorantar bataliyar 'yan sanda gaba ɗaya. Daga gefe kuma ƙaramin ɗaki ne, shi ma na hutawa ne, domin har da ƙaramin gado akwai a ciki, sai ƙaramin banɗaki domin kama ruwa ko wani lalura idan ta kama mutum. Daga gefen zamansa kuma ƙaramin firij ne na buƙatar mamallakin wajen idan har hakan ta taso. Sergeant Inuwa bai daɗe da fita ba sai gashi ya dawo. Daga ciki ya gyaran murya kana ya shiga ya je fayil ɗin a saman teburin ya juya ya fita. Ko kansa bai ɗago ba, yana ta aiki a kan sistem ɗin gabansa. Amma idanuwansa suna nan cikin baƙin glass ɗinsa wanda ke ƙara masa kyau da kwarjini. Ban taɓa ganin wanda kayan 'yan sanda ya yi wa kyau da saka tsabar haiba ba irin Mastur, domin da ya ƙara girma sai ya zama kamar Malam Habibu ya yi kaki ne, hatta da yanayin murmushinsu iri ɗaya ne, tamkar yana matashinsa lokacin suna doguwa. Sai dai wannan mai kama da Habibin na yanzu, ilimi da wayewa da kuma rayuwa sun dabaibaye rayuwarsa sosai, wanda suka kawo babban canji mai yawa. Wanda kana gani za ka fahimci hakan. Ya yi zurfi cikin aikinsa, ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi daga duniyar da ya tafi, wanda idan ya shigo ofis ɗinsa ya fara aiki baya ƙaunar wani abu ya tsai da shi. Ƙaramin tsaki ya ja, ya zare glass ɗin da ke fuskarsa, a kasalance ya ja wayoyin nasa duka biyu, a inda Sergeant Inuwa ya ajiye masa. Idanuwansa ya lumshe sannan ya buɗe su ganin sunan mai kira, Sister Rumana. Lokaci ɗaya kuma da faskeken hotonta da ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar nasa, wata kyakkyawar farar matashiyar yarinya ce wacce a shekaru ba za ta wuce shekaru 25 a duniya ba. Sai dai yanayin jikinta ya ɓoye hakan, tana da tsawo amma ba sosai ba. Daga samanta har ƙasa tana cike ne, fuskarta 'yar doguwa ce mai ɗauke da dogon hancinta, sai ɗan bakinta mai faɗi da kuma kumatunta tabarkalla masha Allah. Babu laifi tana da ƙibar murjewa da jin daɗi, tana da manyan idanuwa da matsakaitan gashin ido da na gira. Kallon farko idan ka yi mata sai ka ji kana so ka ƙara, domin duk inda ake neman mace mai kyau da aji da ilimi, Rumana ta wuce nan. Daga ganin ta ilimi ya gama ratsa ta, hoton ma kamar a cikin makaranta aka ɗauke ta. Tana tsaya bakin wani aji, tana sanye da doguwar riga baka, sai ta yi rolling ɗin jan mayafi, haka ma jakarta ja ce, da kuma takalmin kafar ta heel wanda ke ƙara mata tsawo.
Tarin littattafan karatu ne runguma a hannunta, sai idanuwanta da ke cikin wani farin siririn glass mai kyau, daga ganinsa na ƙara ƙarfin gani ne na masu karatu. Gaba ɗaya haƙoranta suna waje ne, har wushiryarta mai ƙara mata kyau da kwarjini sai da ta bayyana cikin jerin fararen haƙoranta masu haske da ɗaukar ido. Daga gani tana ziyartar dental domin tsaftace haƙoran nata. Ƙurawa hoton nata ido yayi yana kallo har kiran ya katse bai ɗaga ba. Kansa ya dafe lokaci ɗaya yana wani ya matsa fuskar kamar irin ya gaji sosai ɗin nan. Bayansa ya koma ya jingina da kujerar kafin ya fara lalubanta cikin sanyi. Tabbas ya san bai kyauta ba, domin shine ya yi mata alƙawarin zai kira ta ɗin yau da safe, amma kuma sam ayyuka sun sha masa kai, ya manta ma. Yana ji wayar ta fara ringin sai kawai ya saka ta a speaker ya je ta nan saman tebur, ya koma ya jingina da kujerar yana ƙara limshe idanuwansa masu kama da na mage. Cikin siririyar muryarta da kuma nutsuwarta wanda ya santa da shi ya ji ta ɗaga wayar tana faɗin, "Na yi fushi yaya Mastur." Ta faɗa cikin yanayi na shagwaba, bai buɗe idanuwansa ba, ya muskuta yana faɗin, "Afuwan ƙanwata, ina kwana?" Jin ya gaishe ta sai ta ji kunya ta fara dariya. Ta fara dariya tana gaishe shi. Ya amsa mata cikin muryarsa a dake, tambayarsa aikinsa ta yi ya ce mata alhamdulillah. Sanin halinsa na rashin hayaniya ya sa daga nan ta yi shiru ba ta ƙara magana ba, sai shi ne da ƙyar ya samu damar ce mata ya karatu. Ta yi murmushi kafin ta ce lafiya ƙalau yaya, mun gode wa Allah. Yar da bai yi magana ba sai can ta ji ya ce Allah ya taimaka, ki mai da hankalinki kin ji ko? Har a cikin ranta ta ji daɗi. Cikin karya murya ta ce insha Allahu, ka kular min da kanka kaji. Bai ba ta amsa ba illa ta ji sautin motsinsa, sai kuma ta ji sanda ya yanke wayar. Ƙura ma wayar ido ta yi tana kallon kyakkyawan hotonsa da kayan 'yan sanda wanda aka ɗauke shi lokacin da IG na ƙasa ke ba shi muƙamin DCP. Tana son hoton saboda ƙaunar hoton da take yi ne yasa ta saka shi a wallpaper ɗin wayarta saboda ta riƙa ganin sa duk lokacin da ta ɗauki wayar tata. Haka Allah ya so da bayansa, kuma haka Allah yake tsara al'amuransa. Ita kanta bata san yaushe ba ne kowane lokaci ne ta wayi gari ta ji zuciyarta na cike da ƙaunar Mastur, amma ta alakanta hakan da wannan soyayyar ta faro asali ne tun zamansa da yayi a gidansu da koya mata karatu da yake yi. Hakan yasa ta shaƙu da shi, ta ji yana burge ta. Bata sani ba har ya rikide ya koma soyayya, wanda tana ƙoƙarin ɓoye abin da ke cikin ranta, amma da zarar ta ji muryarsa sai ta ji ta rasa dukkan nutsuwarta. Kiran sunanta da aka yi ne ya dawo daga ita hayyacinta, ta yi saurin miƙewa tana gyara zaman lab coat ɗin da ke jikinta. Suna tsaka da aiki ne ta tsagaita ta kira shi, domin in dai abin da ya shafi Mastur ne ba ta haɗa shi da kowa. Wayar da ta saka a cikin jaka ta fice daga ƙaramin ofis ɗin, lokaci ɗaya kuma tana ƙara gyara zaman rolling ɗin veil ɗin da ke jikinta. Shi kuwa Mastur bayan ya kashe wayar sai kuma jikinsa ya mutu, ya kasa ci gaba da ayyukan da ke gabansa, sai kawai ya ƙara gyara zama yana ƙara mai da idanuwansa ya limshe su kamar mai barci. Yana tarayo abubuwan da suka gabata da ire-iren kulawar Rumana a kansa. Gabansa ne ya faɗi, baya so a ce yau Rumana ta kamu da sansa, domin shi kan bai taɓa santa ba. Kallon ƙanwarsa yake yi mata, shi tuni zuciyarsa da duka mafarkinsa suna ga mace ɗaya ƙwara ɗaya tak, wanda ya bawa dukkan zuciyarsa da kuma gangar jikinsa. Shi kansa ba zai faɗi yaushe ne ko kuma wace rana ne ya kamu da santa ba, sai dai kawai ya waye gari ne cikin soyayyarta mai ƙarfi wacce ta daɗe a cikin zuciyarsa tana yabanya da rassa. A shekarun da suka gabata abubuwa na ci gaba da dama sun faru da shi da iyalansa. Ya faro rayuwarsa tun saurayin jami'a wanda ke fafutukar ilimi, wanda ya zauna a gidan su Rumana har ya kammala digiri ɗinsa, sai ya je sabis ɗinsa ya dawo. Alhaji Sunusi Tureta wanda suke kira da Dadi ya shiga ya fita har ya samu gurbi a Police Staff College Academy da ke Jos. Can ya je ya yi short service ɗinsa ya fito a matsayin ASP. Kuma ya yi aiki a mabambantan wurare kamar Kaduna, Zamfara, Kano. Lokaci bayan lokaci kuma ƙwazonsa na sawa yana samun ƙarin girma. Shekaru 2 da suka gabata ne ya samu mukamin DCP kuma aka yi postin ɗinsa zuwa wannan babbar headquarter ɗin ta Port Harcourt. Lokaci ɗaya kuma suka ba shi quarters ɗin ma'aikata, inda nan yake zaune. Ya mallaki motar hawa da kuɗaɗen da bai san iyakarsu ba. Da kuɗin albashinsa yake yi wa iyayensa hidima, wanda har gobe bai gaza yi ba. Rumana yarinya ce wadda har yau har gobe yake girmama muradanta da burinta na son karatu da zama abin alfaharin iyayenta wata rana. A yanzu haka Rumana tana University of Lagos ne, tana shekara ta ƙarshe a medicine. A lokacin da ta faɗa masa ambition ɗinta bai kalle ta a matsayin wacce za ta yi ba.
Sai gashi ta bashi mamaki, yau tana ma shekara ta ƙarshe ne, jaruma ce kuma jajirtacciya akan abin da ta saka a gaba, manyar karatu ce, ko shi wani lokacin yana sara mata. Sai dai duk inda ya so Diza ta kasance irin Rumana, burinsa bai cika ba, tunda ba ra'ayinta ba ne. Diza kam tun daga sakandare bata ci gaba da makaranta ba, duk kuwa da kuɗin mahaifinta ba zai ce ga wani abu na ci gaba da Diza ta samu bayan shuɗewar wannan shekaru ba. Abu ɗaya zai iya tunawa shine bata zauna haka ba, ta shiga makarantar koyar snacks na shekara ɗaya, ta yi training kuma har ta ƙware, kuma ta shiga makarantar koyar da makeup. Nan ma ta ƙware, ta zama makeup artist. Yanzu haka ta buɗe classes ɗin online na koyar da snacks, tana aikawa ko ina a faɗin Najeriya. A shekarar da ta gabata, Dadi ya gina mata ƙaton waje inda aka yi launching ɗinsa, aka buɗe wajen da suna Diza Snacks and Makeup Center. An yi launching ɗin ne amma shi bai samu halarta ba, sai dai daga Dizan har uban gayyar Mansur sun turo masa hotunansu a ran da aka yi murnar buɗe wajen. Banda wannan abubuwan guda biyu bai hango wa Diza wani ci gaba da ta samu ba, amma a wajenta tana ganin hakan ma babban ci gaba ne a gare ta, domin ta samu abin da take nema kuma burinta ya cika. Ga Daɗi har Momi babu wanda ya takura mata akan sai ta yi karatu, domin suna bin ra'ayinta ne akan abin da take so. A ɓangaren uban gayyar kuwa zai iya cewa duka burukansa Allah ya cika masa. A yanzu haka Mansur ya shiga siyasa tsundum tun ƙuruciyarsa, yana da shekaru 25 a duniya ya nemi kujerar kansilan yankinsu na Zaria. Dadi kuma ya goya masa baya ya samu nasara. A yanzu haka Mansur ya fi shi kuɗi da samun abin duniya. Ya mallaki gidaje da motocin hawa. Ya kai Hajja da Baba Maka da kuma Ayya sun haɗa hannu shi da Mastur sun buge gidansu, sun sauya masa fasali zuwa na zamani, kuma sun faɗaɗa wa babansu kasuwancinsa. Yanzu Baba Habibu sai ya ga dama zai je kasuwa, shagunansa na hatsi ba su da adadi, duka ya saka yara. Har ya kasance yau Usmanu a wajensa yake cin arziki, tunda shi jarin nasa yana tarawa ne suna ƙarewa. Son siyasar Mansur a jininsa take da kuma biyewa muradin Diza. Tun bayan kammala secondary school ya samu nasarar fadawa jami'ar ABU da ke Zaria, inda ya karanci political science, kuma shigarsa makarantar ya zo masa da nasarori masu yawa, domin tun yana aji ɗaya ya fara siyasar makaranta, har ta kai suna aji uku ya riƙe mukamin president na ɗaliban ABU gaba ɗaya. Bayan kammalawarsa kuma Dadi ya mara masa baya ya fada siyasa kayin da na'in. A lokacin Baba Habibu ya so ya nuna rashin amincewarsa. Mastur ne ya yi magana da shi akan ya bar shayar ra'ayinsa. Cikin lokaci kaɗan sunan Mansur Suleiman Doguwa ya zagaye Zaria da Kaduna gaba ɗaya. A lokacin zaɓen kansiloli ya samu barazana, ganinsa yaro kuma ba shi da mata, amma kuma Dadi ya shige masa gaba. Har ya zo ya samu kujerar kansilar shiyar Zaria. Bayan sun gama shekara biyunsu sun sauka. Yanzu haka yana neman kujerar ciyaman ne, domin ya ce sai ya cika wa Diza da Hajja burinsu, sai ya zama gwamna wata rana. A yanzu haka Mansur da ke da kimanin shekara 29 a duniya, amma kuɗi da nasarar rayuwa sun lulluɓe shi, ya sauya kamar ba shi ba, kuma har yau har gobe duk inda ya saka kafa nan Diza take sakawa. Sai dai ba ta zuwa taron su na siyasa, amma takan raka shi taron su na fatin su. Duk wanda ya san Honorable Mansur Doguwa ya san Lady Diza Sunusi Tureta, mai mallakin wajen yin snacks da kuma kwalliya mai ƙayatarwa. A yanzu da girma ya kama su, akwai ci gaban rayuwa sosai a tare da su. Ajiyar zuciya kawai ya sauke lokaci ɗaya ya buɗe daradaran idanuwansa. Kafin ya ɗago kansa yana miƙewa alamun gajiya, agogon hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 12 ne da minti 40 na rana. Kansa ya dafe ganin yadda ya ɓata lokaci yana wasu tunane-tunane bai ƙarasa aikin da ke gabansa ba. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ture kujerar da yake kai ya miƙe. Bai ɗauki komai ba daga wayoyinsa har sistem ɗin. Ya bar sa a nan ya shige ƙaramin ɗakin da ke kusa da shi ya ɓalle boturan hannun rigarsa. Bai ɗauki lokaci ba sai gashi ya fito fuskarsa da ruwa alamun alwala yayi. Hular kansa ya ajiye akan tebur ɗin kafin ya tura ƙofar ofis ɗin ya fice domin zuwa ɗan ƙaramin masallacin da ke cikin headquarter ɗin. Da yake gari ne da ya haɗa mutane daban-daban, akwai ma'aikatan da ba musulmai ba, ko a cikin 'yan sandan ma ba su da yawa. Shi yasa inda suke gudanar da ibadar su wani keɓantaccen waje ne da suka samar da shi da kansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu